Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na 10. Wani gigitaccen ihu ta saki wanda ya ja hankalin mutane da yawa, ciki har da Nafisa. A guje ta yi gurin da mutane suka fara cikawa, ta turmutsa ta shige, jini ta gani daga kansa babu alamar motsi, kawai ta yanke jiki ta faɗi. Su Nafisa ne suka samu ruwa suka yayyafa mata, hankali sun duk a tashe. A lokacin da ta farfaɗo da wani irin kuka ta farka, ta yi kansa tana girgiza shi tana cewa, "Don Allah ka tashi, ba mi haka da kai ba yayana, ka ce za mu mutu tare mu rayu tare, me yasa za ka bar ni? Ka buɗe idonka don Allah." Wata murya ta tana cewa, "Ku matsa mu gani ko yana da rai." Dagowa tai tana duban mai maganar, malamin makarantar ne, sai wani farin matashi gefe kamar Balarabe. Ta kalli gefensa ta yi arba da Bibi Afan da yake fitowa daga motar da ta bige Sudais. A firgice ta ɗago tana duban sa tana nuna shi. "Daman daman baka ƙyale mu ba, shine kukan da kace zaka sa ni?" Cikin kuka da tashin hankali take faɗan haka. Ta koma da baya tana ja da baya, can kuma ta juya gurin Sudais da wasu maza ke duba shi. Ta ce, "Don Allah ku taimake ni mu je asibiti da shi, kar na rasa shi." Ɗayan ya ɗago ya kalli na gefensa ya ce, "Wannan fa sai dai haƙuri, Allah ya karɓi abinsa." Wata ƙara ta sake saki ta firgita duk wanda ke gurin. Ta sake suma, nan fa aka dawo kanta aka yayyafa mata ruwa. Ta fara, "Don Allah ku ce ya tashi, don Allah ku taimake ni, don Allah." Duk wanda ke gurin kuma ya san alaƙar sai da ya tausaya mata. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, su Nafisa da Husna sai kuka suke suna riƙe ta. Abokansa ma da suka zo kuka suke suna jin raɗaɗin mutuwarsa. Aka ce ya kamata a ɗauke shi daga nan tunda dai ya rasu, a fara kai shi asibiti don tabbatarwa. Matashin da ya kaɗe shi jikinsa sai rawa yake, haka zalika shi ma Bibi duk jikinsa ya mutu. Wani malami ne ya dubi ɗaya matashin ya ce, "SB, a taimaka a kai yaron nan asibiti a tabbatar da mutuwarsa." A fusace Widad ta miƙe ta yi kan wanda yake cewa Sudais ya rasu. Suka sake ido biyu da Affan, wato Bibi mai nema. Ai kuwa ta tafi da gudu ta shaƙe shi, "Wallahi sai na kashe ka, daman ka ce sai ka kashe shi ko? Shi ne ka kaɗe min shi?" Tana dukansa da iya ƙarfinta, da ƙyar mutane suka ƙwace shi ana rirriƙe ta. Jikinta na rawa ta ce, "Mugaye, na rantse sai na ɗauki fansar Yaya Sudais, ba kashe banza ba, ko da yake ai bai mutu ba, na san zai tashi." Tana kuka tana cewa sai an cika ta ta daki Affan, aka ta ƙara suma aka ɗauke ta daga ita har Sudais aka yi asibiti da su. A can ne aka sanar da iyayensa da su mami, hankali tashe kowa ya zo. Mamansa da mami da su Safwan da mahaifin Sudais a kusan tare suka shigo asibitin. A kuma lokacin ne Widad ta dawo hayyacinta, a daidai nan likita ya ƙara tabbatar da mutuwar Sudais. Su Nafisa suna riƙe Widad ta ƙi zaman ɗakin da aka kwantar da ita. Suka biyo ta bayan ta fito. SB mai nema da Bibi su ne a tsaye da likitan, sai kuma wani ɗan babban mutum da shi ma a rikice yake yana hawaye. Ta ƙaraso ganin maminta ta ce, "Mami, don Allah ki ce su tashe shi, ya Sudais ba mutuwa yayi ba." Duk gurin kallonta kowa yake yi, sai kuma ga Sudais an turo shi, jikinsa duk jini sai zuba yake, an lulluɓe shi, babansa na hawaye a kusa da shi. Da gudu ta taho gurin tana kuka, duk mai imani ya zo gurin sai ya tausaya wa Widad idan ya ga yadda take riƙe gawar Sudais ana janye ta. Bayan tafiyarsu asibiti, mutane da yawa na al'ajabin wannan mutuwa. Tabbas mutum ba a bakin komai yake ba, rayuwa babu tabbas, haka zalika mutuwa gaskiya ce. Tana zuwar wa mutum ko da shiri ko babu shiri. Wasu da ke gefe suka ce, "Yanzu fa yake ta magana da mutane tare da yin hotuna da budurwarsa." Wasu ma suka ce, "Ai an kusa bikinsa ma fa. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Shi ai tashi ta yi kyau," faɗin wani matashi ya kuma cewa, "Sudais baya fushi, ba shi da abokin rigima, kullum cikin fara'a, mutum mai dattako. Gaskiya an yi rashin salihin bawa." A can asibiti kuwa da ƙyar Safwan ya janye Widad daga cikin gawar Sudais. Kuka kowa na gurin hawaye suke ba ma ita ba. Widad ta ƙara kallon yayanta ta ce, "Yaya Safwan, don Allah ku ce likita ya duba shi sosai, bai mutu ba." Ya Safwan ya ce, "Ki yi haƙuri Widad, babu ƙarya a mutuwa, ki wa Sudais addu'a, tabbas wanda ya fi mu son shi ya karɓi abinsa." Kuka ta ƙara saki tana cewa, "Affan, Affan ne yaya." Suka kalle ta cikin alamun tambaya. Affan kuwa yana gefe kusa da ɗan uwansa da ya kammala kiran ɗan sanda abokinsa, don likitoci sai da suka ji muryar 'yan sanda suka yarda suka karɓi Sudais. Nan ya fara girgiza kai yana duban inda take. Safwan ya ce, "Waye shi Affan ɗin?" Ta daga ɗan yatsanta tana nuna inda yake tana cewa, "Gashi nan ya faɗa min sai ya kashe shi, kuma ya sa ni kuka saboda yana taƙama da mulki da kuɗi da zalunci." Kowa ya shiru yana duban Affan da yake kusa da SB. Ta ci gaba da cewa, "Ka yi nasara Affan, ka raba ni da mutumin da ya ninka irin ka sau miliyan a gurina."
Ka rubuta ka ajiye, sai na ɗauki fansar ran Sudais da hannuna. Daman ka ce sai na yi da dama da na sanin saninka a rayuwata, gashi kuma na yi, amma wallahi ni ma sai ka yi da na sanin sanina da kai, mugu dangin zalunci. Wani kuka ne ya kubce Wudad, ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa. Affan da jikinsa yake rawa, shi ma hawayen zuba suke a idonsa, ya fara cewa, Ba ni bane ba, ba ni bane ba Wudad, wallahi ba ni bane, tsautsayi ne. SB kuwa da ya mutuwar tsaye yana duban Wudad da nazarin maganganunta da kuma yadda ya ga Affan ya ruɗewar da a tunaninsa bai taɓa ganin haka a wajen ɗan uwan nasa ba. Ya gyara murya yana kallon baban da Safwan yana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri, amma ya isa bawan Allah, abin da ya faru ya faru, ko menene tattauna shi a nan bai da amfani. Zan so ku taimaka min na kai yaro na gida a yi masa sutura, ko ma menene ya zo daga baya," cewar baban Sudais. Dole suka haƙura, kowa ya shiru, aka ɗunguma aka yi gidan su Sudais har da su SP da Bibi. Widad ma tana ji tana gani Safwan ya hana ta magana suka taho gidan jana'izar. Suna dawowa gida babu ɓata lokaci aka sutura Sudais tsaf, iyaye da ƴan uwansa na kukan fili da na zuciya. Aka ce mahaifiyarsa ta fito su yi sallama da shi. Nan kuka ya sake zama sabo. Widad ta fito daga cikin mami ta zo gurin da mahaifiyarsa za ta yi sallama da shi. Ta ga Sudais a cikin makara an lulluɓe shi da farin yadi wanda ake kira da linkafani. Ta tsuguna tana kallon gawar. Mutane na cewa a matsar da ita, amma ta dage tana faɗin, "Don Allah ku bar ni na tabbatar da mutuwarsa da idona." Cikin sanyin murya take magana don zuwa yanzu hatta numfashinta a slow take yin sa. Ta kalli gawar ta ce, "Yaya Sudais, ka tafi ka bar ni lokacin da ban shirya ba. Na kasa yadda kai ne a kwance a cikin makarar gawa. Idona sun kasa gaskatawa. Don Allah in wasa kake min ka farka, wallahi ba zan iya jure rashin ka ba. Ina son ka, ban san ya zan yi rayuwa babu kai ba. Ka saba min da kanka, don Allah ka tashi." Kuka ne ya kubce mata, aka fara matsar da ita amma ta ƙi. Ganin da gaske dai fitar za a yi da shi, ta runguma gawar da iya ƙarfinta tana masa addu'o'i masu ratsa zuciya. Duk wanda ke gurin kukan tausayinta sai da ya ratsa shi. A kuma daidai nan baban Sudais da Safwan suka ɓamɓare ta ta ƙarfi aka fitar da
Haka ta bi su a guje tana kuka, su mami suka bi ta suka riƙo ta, amma ina, kafin ka ce me ta sake suma, suman da ya gigita su domin an yayyafa mata ruwa ta ƙi farfaɗowa, gashi Safwan sun fita yi wa Sudais sallah. Ɗaruruwan mutane ne suka halarci jana'izar Sudais Sunusi, aka miƙa shi gidansa na gaskiya. Masoya da 'yan uwa da abokan arziki suna ji suna gani suka bar shi cikin kabarinsa, suna mai yi masa kyakkyawan shaida. Gidan jana'iza kuwa tun da Wudad ta suma ta ƙi farfaɗowa, lamarin da ya sa wasu suka fara tunanin ita ma ko ta rasu ɗin ne. Husna ce ta ɗau waya ta kira Safwan ganin kowa ya rikice, kuma tana ji wasu na cewa ita ma fa sai addu'a. Safwan suna gab da shigowa layin gidan su Sudais, shi da su Fauzan da Abdulkadir yayan Sudais da kuma ƙanin Sudais Najib, ya ji waya. Ba shiri ya ɗaga, sai ya ji kukanta tana shaida masa abin da ke faruwa. Da gudu ya saurin yin gaba bayan ya faɗa wanda suke tare da shi abin da ke faruwa. Baban Sudais ne da yake tare da su SP da yake ta son yin magana da iyayen yaron don ya tabbatar musu abin da ya faru. Sai kuma suka ga gudun Safwan tare da Fawaz da suka rufa masa baya. Ya ce, "Lafiya?" Abdulkadir ne ya shaida masa abin da ya faru. SB ya ji kansa yana sarawa. In zai tuna wanda aka kaɗe shine ya hange shi suna hotuna da yarinyar, alamar saurayinta ne kenan. To me yasa ba za ta yi tawakkali ba? Sai kuma ya ce, "Ya kamata mu je mu ma mu ga halin da yarinyar take ciki ko?" Yana kallon baban Sudais. Ko da suka zo, Safwan ya fito da Widad a sansankame, hankalinsa a tashe. SB ya yi saurin buɗe motar yana cewa, "Saka ta mu je asibiti." Ba musu ya saka ta, shi ma ya shiga, sannan baban Sudais ya shiga suka tafi bayan SB da BB sun shiga suma. Haka su Fawaz su ma suka hau mashin ɗinsu suka bi su. Wani private hospital suka je na kusa-kusa, suna shiga ma'aikata suka karɓi Widad aka fara bata taimakon gaggawa. Amma shiru, Widad bata farfaɗo. Lamarin da yasa suka ƙara shiga tashin hankali. A kuma daidai nan Fauzan ya kawo mami da iya asibitin don sun ji shiru, shine ta kira shi ya zo ya taho da su. Mami tana zuwa lokacin SB da BB da mahaifin Sudais da Safwan da ya kasa zama ya kasa tsayuwa suna tsaye. Safwan na ganin ta suka nufo ta, su ma su SB suka miƙe suna kallon inda suke kalla. A lokaci guda suka yi wata irin razana. SB da BB kenan suka kalli junansu. Ba su tashi shiga wani ruɗanin ba sai da mami ta yi magana. A wannan karon da sauri suka matso kusa da mami da take cewa da baban Sudais, "Sunusi, ka tafi ka je ka karɓi gaisuwa, kaga dare ya fara, mutane suna ta jiran ka, ni da iya muna nan." Ya ce, "A'a maman Safwan." Ta ce, "Don Allah ka tafi, ga mamansa can tana buƙatar ka a kusa da ita." Ya ce, "Tom, in na je zan turo Abdulkadir ya tsaya tare da kutu." Murmushi ta wanda ya sake kwancewa SB da BB mai nema lissafi. Ta ce, "Shikenan." Ya fita yana wasu BB sallama. SB a cikin zuciya yana kiran sunan Allah a zuciyarsa. Ya dafa kafaɗar BB Afan da ya shagala da kallon mamin su Widad.
Ya dube shi ya ce, ka san me za mu yi? Kira mana Uncle Ibrahim ko yana cikin asibitin, ya zo ya duba mana abin da suka kasa shawo kansa kawai. Afan ya ce, ka ga ma mun sha'afa, da tuni mun san ya ake ciki. Bugu biyu wanda suka kira da Uncle Ibrahim ya ɗaga ya ce, son, ya aka yi ne? Afan ya ce, Uncle, muna asibitin ku mun kawo mara lafiya, shine na ce ko kana nan. Dan likitoci sun kasa duba mana ita. Uncle ɗin ya ce, ina nan, kuna ta ina? Afan ya ce, muna emergency. Ya ce, ok, gani nan zuwa. Mintuna wajen 10 ya ɗauka kafin ya zo. Yana zuwa Afan ya yi magana da shi, dan SB ko kallon inda uncle ɗin nasa yake bai ba, da alama akwai wani abin a tsakaninsu. Bayan barin Uncle Ibrahim gurin, SB ya ɗan muskuta kusa da Safwan, ya gaida mami ya ce, insha Allah yanzu komai zai daidaita, ga uncle ɗinmu ya zo duba ta. Duk kai suka ɗaga masa, mami ce ta yi ƙarfin halin cewa, mun gode, Allah ya albarka. Ya ƙara kallon ta da irin kamanninta da ya gani yake neman ruɗa shi. Har muryarta a ransa ya ji wani irin girma da ƙaunar baiwa Allah da ya fara gani a yau. Kiran wayar mami ne ya dawo da shi daga tunani. Ta ɗaga tana cewa, hello Nafisa. Daga can suka ta ce, a'a, ku tafi gida sai gobe, dare yayi. Allah ya muku albarka. Sannan ta kashe wayar ta ce, wai su Nafisa ne za su zo su ga Widad kafin su tafi, amma na sai su je, dare yayi, tunda tun ɗazu suke nan tun bayan rasuwar, gara su je su huta. Haka suka zauna wajen mintuna 15 har su ma mazan suka je sallah magarib suka dawo, mami da iya ma suka samu wani gurin suka yi. Sannan Uncle Ibrahim ya fito yana musu murmushi yana cewa, masha Allah ta farfaɗo, sai a ƙara addu'a, yana duban Afan da Safwan da suke nufo shi. Mami da ke baya da iya suka ce alhamdulillah a lokaci guda kuma duk da ƙarfi. Hankalinsa yayo kansu, zuciyarsa ta buga dam, yana kuma kallon Afan da neman ƙarin bayani. Ƙarshe dai ya ce Afan ya zo da shi da Safwan, akwai maganar da zai faɗa musu bayan ya tambayi Afan shine yayin yarinyar. Iya ta ce, kafin ku tafi za mu iya shiga mu ganta likita? Ya ce, eh, babu matsala, amma kar ku yi hayaniya. Suka amsa da to. SB shine kan gaba wajen shiga ɗakin da Widad take bayan tafiyar su Afan ofis ɗin Uncle Ibrahim. Mami na biye da shi da su Fawaz. Sai yanzu ya ga ainihin fuskar Widad, kamar ta da mahaifiyarta da samarin da yake kyautata zaton 'yan biyu ne ya gani akan fuskarta. A nazarin da ya yi, yarinyar tana cikin masu kyau da zai iya lissafawa a duniyarsa da ya taɓa gani a sahun farko. Motsin su Mami ne ya dawo da shi daga duniyar kallon Widad. Suka shigo suna mata addu'a tare da fatan samun lafiya. Iya har da kukanta, Fauzan ya ja ta yana cewa, iya, ba a son hayaniya fa. A can ofis kuwa, Affan da Safwan, dakta yana musu bayanin abin da ke damun Widad. Ya ce akwai firgici da ya shige ta sosai, shi yasa ta yi wannan doguwar suman, kuma zuciyarta ta motsa, dole sai an kula. In akwai abin da aka yi mata ko ake mata a kiyaye. Nan take Affan ya bashi labarin abin da ya faru har ya sa ta shiga wannan yanayin. Ajiyar zuciya likitan yana cewa, dole ta shiga damuwa, Allah sarki, Allah ya ƙara mata lafiya. Suka amsa da amin, sannan ya yi rubuce-rubucen magungunan da za a sai mata ya miƙa musu. Su Safwan suna fitowa Abdulkadir ya zo shi da Husna da matarsa. Su kuma su Mami sun fito daga ɗakin da Widad take. SB ya kalli Affan ya ce, me ya faɗa muku? Affan ya labarta musu abin da Uncle Dakta ya faɗa musu. Duk jikinsu ya yi sanyi. Sannan Safwan ya ce, a yanzu addu'ar mu take buƙata da kulawar mu. Yana kallon iya. Ta ce, insha Allah zan yi mata da ita da ɗan kirki. Haka suka zauna duk gaba ɗayansu har aka yi isha'i. Sannan Mami ta ce Abdul ya koma da su suna dare yana yi. Sannan ta ce wa su Fawaz su ma su tafi da iya. Ita za ta zauna nan. Nan fa iya ta ce babu inda za ta, tana kusa da Widad. Mami ta fara lallaɓa ta amma sam iya ta ƙi. Abdulkadir ya ce, Mami, a tsakanin su Safwan wani dole zai zauna da ku saboda aike. Mami ta ce, Tom, Fauzan ku ku tafi, sai Safwan ya zauna da mu. Ku kula sosai, ku kulle ƙofa, kun ji? Fauzan ya ce, Mami, kin kira yaya Safna kuwa? Ta ce, af, na manta shaf, amma bari yanzu sai a faɗa mata. Haka suka kama hanya suka bar asibitin. Husna duk jikinta ya yi sanyi, Fauzan ma suka tafi. Mami ta dubi Safwan ta ce ya kira Safna. Ba musu ya danna kiranta, tana kusa da mijinta, ya kira ta ya faɗa mata. Ita ma ta girgiza sosai da mutuwar Sudais. Sannan ya shaida mata halin da Widad take ciki, ta kuma tabbatar musu da cewa za ta shigo zuwa gobe. Sannan suka yi sallama. Sai a sannan Mami ta jiyo ta ga su Afan da SB da suka zuba musu ido tun da suka fara magana. Ta ce, kuma ku je gida 'yan arziki, dare yayi, tun safe kuke tare da mu. Allah ya muku albarka. Cikin girmamawa suka amsa da cewa Tom, domin Mami wani irin kwarjini take musu musamman idan ta yi magana. Bayan tafiyar su Affan, Mami da Iya suka shiga ɗakin da aka kwantar da Widad, shi kuma Safwan ya zauna a farfajiyar asibitin. SB mai nema tun da suka taho yayi shiru yana tunani kala-kala, musamman in ya tuno da fuskar Mami. Ya kalli direba ɗinsu wanda duk hankalinsa ya baya jikinsa ya ce, Sani, mutumin ya ji yana cewa na'am. Ya ce, gobe ka tashi da azumi tunda ka ga yaron nan ya rasu.
Azumi ya hau kanka, kafin gobe mu ji me iyayensa za su ce. Ya ce, "Tom, ranka shi daɗe," yana kuma sunno da kai da hawaye kuma. Ko da suka koma gida, Affan ɓangaren kakarsu yayi, shi kuma SP ɓangaren mahaifiyarsu wacce suka duro garin yau. Ko ina aka wurga bayi da ma'aikata ne a zagaye da gidan. SB yana zuwa hadiman ɓangaren mahaifiyarsa suka sanar masa tana ɓangaren Ummi kakarsu. Kakansu ne yake neman kowa, ana ta kiransu a waya ba a same su ba. Ba musu ya koma yayi hanyar ɓangaren tsohon sarki mai ran ƙarfe. Ko da ya shiga ya tarar duk ba kowa sai tsirari. Sai kuma Affan da ya gano ya sa kansa akan cinyar Ummi yana hawaye. Yana shigowa kakansa ya masa alama da hannu akan ya zo kusa da shi. Ba musu ya matso yana gaida mutanen gurin manyansa, ƙananansa kuma suna gaida shi. Ummi ce bayan ya zauna kusa da tsohon sultan ɗin ta ce, "Gwani, lafiya kuwa? Affan tun da ya shigo yake kuka. Ko in ce hawaye. Kuma Tuhami ya ce tare kuka dawo." Ya shiru yana tunanin abin da zai faɗa, amma dole haka ya faɗa musu komai game da accident ɗin, sannan ya ƙara da cewa, "Ina ga shine abin da ya ɗaga hankalin Affan, dan gawar ta zubar da jini sosai, kuma kun san shi jini ruɗa shi yake." Sultan ɗin Harobiya, Sultan Abubakar Bilal, wanda shi ma yana zaune a gurin, ya ce, "Affan, tashi, menene haka? Tsautsayi ne, kuma Allah ya tsara taka yaron zai rasu. Don haka kwantar da hankalinka." Ya ɗau kansa a hankali ya ce, "Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, Abi. Wannan abin duk kuskure na ne da rashin iya sarrafa harshe na." Duk suka zaro ido suna kallon sa. Mama, wacce take a matsayin uwa kuma mata ga sultan ɗin ƙasar na yanzu, ta ce, "Amma Shirem a labarin da ya bayar ya ce Sani ne yake driving lokacin da abin ya faru. Kaga kenan Sani ne ya kaɗe shi." Ajiyar zuciya ya ce, "I mama, amma ni na yi abin da nake tunanin ya jawo hatsarin." Duk suka waro ido suna kallon sa. Nan take ba su labarin rigingimunsu da Sudais da Widad da kuma furucinsa gare su. Ya ƙara da cewa, "Kuma wallahi son junansu suke kamar me, yana son ta tana ƙaunarsa fiye da yadda kuke tunani. Yanzu haka ni take zargi da kashe mata masoyi, kuma na yi nadamar kalamaina, kuma wallahi ko dabba ba zan iya kashewa ba balle mutum. Mutum ma irin Sudais." Ya fashe da kuka. Gurin tsit aka yi, kuma a lokacin Uncle Ibrahim likita ya zo ya ƙara jin labarin Widad, a take ƙara jin tausayin yarinya. Sosai Affan ya sha faɗa a gurin iyayensa. Sannan suka hore shi akan iya bakinsa, domin ita magana zarar bunu ce. Kuma suka ƙudiri niyyar aikawa a bawa iyayen yaron haƙuri bisa jagorancin SB. Bayan taron ya watse, kowa ya koma ɓangarensa. Wajen misalin ƙarfe 10:30, SB na zaune a ɓangarensa ya tuna da Mami da Iya za su iya buƙatar abinci. Ba shiri ya shiga ɓangaren Ummi, ya sa hadimai suka haɗa komai ya fita zuwa asibitin shi kaɗai ba tare da Affan ma ya sani ba. Yana zuwa ya samu Safwan akan benci ƙofar ɗakin da Widad take. Suka ƙara gaisawa sannan suka shiga ɗakin bayan Safwan ya karɓi kwandon hannunsa. Yana shiga su Mami suna zaune a ɗaya gadon da yake gado biyu ne. Iya ta shimfiɗa ɗan kwalinta, da gani sallah ta yi take lazumi. Ya musu ya mai jiki sannan ya tafi suna masa godiya. Bayan fitarsa Mami ta ce, "Safwan a cikinsu ne wanda ya kaɗa Sudais yake ko?" Ya ce, "I, direba ɗinsu ne." Yana buɗe kullolin abincin yana cewa, "Ni wallahi na manta ma da ana cin abinci sai da na gan shi da shi." Iya ta ce, "Wannan tashin hankali ya isa manta da komai ai." Mami dai tana jin su bata iya cewa komai ba har suka gama suka kwanta. Washe gari da wuri SP da Affan suka taho asibitin bayan sun ɗauko wasu Mami kayan shayi da abinci sun taho da shi. Suna zuwa har dakta ya zo, lokacin Widad ta tashi tun tsakar dare tana ta kuka. Ya zo ya kuma yi mata allura yana ɗan janta da wasa don hankalinta ya kwanta. SP ne ya fara shigowa ɗakin, suka yi ido huɗu da Uncle Dakta. Ya ɗauke kansa yana duban Mami da Iya. Affan ko jin motsin Widad ya hana shi shigowa dan ya san ba za su kwashe ta daɗi ba. Amma dole ya ɗan leƙo suka gaisa da su Mami, tana ganin su ta miƙe tana cewa, "Me ya kawo ka gurina? Ni ma kashe ni ɗin zaka zo ka yi ko me?" Cikin shashshekar kuka take magana da karaya. So masu sauraro, a nan za mu ɗisa aya a cikin wannan littafi na Tsananin Rabo na yau. Jama'a, sai kuka ji Sudais kuma ya mutu. Oh, to Ubangiji Allah ya ji ƙanshi da rahama. In tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Hajiya Widad an rikice. Kai, soyayya duniya ce. To, za ta ɗau fansan ne ko za ta haƙura? Mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.